Adam ya kashe Fatima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Macuci, azzalimi. Ka ɗauka Allah zai rufa maka asiri ne? To Allah ya tona maka asiri.
You are under arrest.
Under arrest kuma?
Ba zan taɓa iya kashe wani mutum ba ma, ballantana a ce matar da na aura.
Kana tunanin wani zai maka shari?
Ni ban sani ba, ni da kawai abin da na sani, ban kashe matata ba.
Saboda ina son ta, tana so na.
Tana son ka ne.
Dan Allah kada ka kashe. Dan Allah, Adam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai wannan kisan kan.
Al Mubarak International Film Production Limited bounces back with another top notch. Shot within Africa and Europe, Nigeria and England precisely. Adam.
Na auri Adam ba wai don ya fi kowa bane a cikin samarina, illa shine mafi ƙasƙancin mutum a cikinsu.
Wata sha'awa ne ma zai sa da Adam zai kawar da ke don ya mallaki dukiyarki?
Haka ki manta, maza sun fi son kuɗi fiye da mata.
Ba zan taɓa wulaƙanta ki ba.
Everyone is pointing accusing finger at one suspect. Adam.
Adam shine ya kashe ta. Hujja ta farko, ya yi shirin barin ƙasar mu Najeriya, wanda har an samu biza da fasfot ɗinsa.
Adam ba shi ya kashe matarsa Fatima ba.
Objection, ya mai shari'a.
Wannan ya zama shine karo na ƙarshe da zan maka gargaɗi kan shigo da maguɗi cikin shari'a.
Hujja ta biyar. Hujja ta 10. An ga ɗigo-ɗigon jini a wurin motar, wanda kuma ya daidai da awon da aka yi na jinin da aka samu a cikin ɗakin Fatima.
His neck is in the noose, dreams shattered, hopes lost, no way out, no expectation for tomorrow. Adam.
Ina zargin ƙawarta Amina.
Amina za ta iya shirya komai domin wata buƙatar kanta. In ba da haka ba, ya mutumin da ya je neman wani a gidansa ya tarar baya nan, me ya kai shi leƙa ƙarƙashin gado?
Ya ake ƙoƙari a ɗora min shari akan abin da ban aikata ba?
Amina, kotu fa ba kasuwa bace ko kuma gidan kitso.
Produced by Usman Muazu and directed by Ahmed A. Bifa.
Ubangiji Allah ya wulaƙanta wanda ya kashe Fatima. Ubangiji Allah ya hana wanda ya kashe Fatima kwanciyar hankali tun daga duniya har lahira. Kuma Allah ya dawo da shi cikin wutar jahannama.
Adam.